Ba zan iya ta'aziyan Dr. Ahmad ba, shi sa na ɗauke da tsallake. Allah ya gafarta masa. Abu kaɗan da zan faɗa shine ka yi aikin alkhairi, za ka tafi da kayanka. Shekara 50 yayi yana karantar da aƙida da sunna. Shekara 40 yayi yana karantar da kutubu sitta. Allah ya cika masa burinsa, ko wata 4 bai yi ba ya gama fitar da littafinsa na Muwatta Imam Malik, wanda Professor Isa Ali Pantami shine ya je commissioning, shine da sauran ƴan uwa manya-manyan jama'ar mu, Allah ya musu albarka. An buga littafi, malam ya ga wannan aiki din a zahiri. Duk abin da ya na Darul Hadis, Allah ya gafarta masa. Yau Allah ya ɗauki ran bawon Allah nan, muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Abin da kai na alkhairi shine zaka gani, iya abin da kai na alkhairi shi zaka gani. Dama dattijai manya da muke ci da su guda biyu su ne waɗannan bayan Allah ɗin, Malam Abdul Wahab da shi Dr. Ahmad. Duk sauran malamanmu da muka sani, wallahi su suke controlling wani abubuwa da mutane ba su sani ba. Wani abu zai taso, babu wanda ya san me ake ciki. Wallahi su biyun nan irin gudun wani musamman a cikin Kano. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Babu malamin da zai rasu wallahi tallahi face ba za a iya cika gibinsa ba. Nassin hadisi, in ya tafi ya tafi, ba wanda zai zo ya cika gibinsa, sai da a samu wanda zai kwatanta. Haka kuma Allah yake ɗaukan kayan su. Wani ba Allah ba da kwanciyar rashin lafiya ba, mu sani ba, kawai Allah ya ɗauki kayansa. Mu duba da alkhairan da yake yi, zai faɗa ko aji ko kar aji, ya faɗa. In ya tashi nasihansa zai yi wa malaman, zai yi wa shugabannin, zai yi yadda ya yaƙi bid'a, yadda ya yaƙi shirka, yadda ya karantar da aƙida. Allah Ubangiji ya ci kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haska kabarinsa. Sauran malamanmu Allah ya ba su ikon irin waɗannan ayyuka da ƙari. Wayanda suka rasu kafin shi Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Sheikh Jafar, su Sheikh Albani da sauran malamanmu, Allah ya gafarta musu. Subhanakallahu wa hamdik wa ila salatikum wa sawwu sufakum yarhamukumullah.